Ina so in tabbatar ma jama'a cewa wannan allura ta AstraZeneca da kuma sauran allurai da ake akan COVID-19, an yi su ko ana yin su a ƙasashe da yawa na duniya, kai duka ƙasashen duniya ma ana yin su.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kullum ku ban hankulan ku zafi da ku daga kurkuku ko kurtu takuyin ku muku in kwance ku kar ku kure ku manta karamci karta karantu kun ƙarfin ku kowa ya gaida Kauran Bauchi kankan da kankan ba karo ba.
Ana kiransa cold store, wato store ɗin yadda ake ajiye allurai da vaccination a nan jihar Bauchi. Mun karɓi wato vaccination, rigakafi na COVID-19, wannan cuta da ake kira COVID-19 wanda kowa ya riga ya santa. To yanzu gwamnatin tarayya ta kawo wannan vaccine guda 3,900,000 zuwa cikin Najeriya. A cikin wannan 3,900,000, kason jihar Bauchi da aka ce za a bamu, an ce za a bamu guda 150,000 a cikin, amma a cikin 150,000 an aiko mana 80,570, wato na farko kenan. Saboda ita wannan allura ta AstraZeneca ana yin ta kashi biyu. Idan an yi na farko, za a jira sai bayan sati 2 sai a sake yin na biyu kuma. To wannan na farkon da za a yi ne suka aiko mana kafin kuma a sake jira lokaci cika lokacin da za a yi na biyu. Ita wannan allura da aka aiko, an ce za a yi amfani da ita sosai wajen ma'aikatan lafiya, tunda ma'aikatan lafiya su ne suke fara haɗuwa da mai ciwon COVID, of course kafin iyalansa. To su ne aka ce a fara yi masu. Kuma saboda mutane su tabbatar cewa ana yi, a yi wa manya, shugabannin siyasa, wato su gwamna da sauransu, members na State Assembly, da sarakuna da malamai na addini, da Kirista da Musulmi, da kuma dukkan manyan-manyan da ya kamata a yi musu, wanda mutane za su gani su eh, lallai wannan allura ta gaske ne kuma ana yin ta. Sannan ina so in tabbatar ma jama'a cewa wannan allura ta AstraZeneca da kuma sauran allurai da ake akan COVID-19, an yi su ko ana yin su a ƙasashe da yawa na duniya, kai duka ƙasashen duniya ma ana yin su. Waɗansu miliyoyin mutane an yi masu kuma babu wani abu da ya same su. Saboda haka kuma muna kyautata zaton cewa kuma muna tabbatar da cewa wannan allura za a yi ta a nan ƙasar kamar yadda ake a sauran ƙasashe, kuma insha Allahu za a samu control na wannan COVID-19 kuma babu abin da zai samu mutane. Kuma tun da an kawo mana wannan allura yanzu guda 80,000, a tsakanin gobe da jibi ko yau da gobe za mu fitar da hanyoyin da za a yi wa alluran nan a mutane. Wato tun da dai har an riga an ce ga waɗanda za a yi masu, to za mu fitar da hanyoyin da mafi sauƙi wanda za a yi masu, kuma daga baya za a ci gaba da wa sauran jama'a cikin gari yadda kowa zai zama wato ya an yi masa garkuwa da wannan ciwo na COVID-19 da yake damun yanzu.
Ku da ku karkaɗe kullum ku ku ban hankulan ku zafi da ku daga kurkuku ko kurtu takuyin ku mun ku in kwance ku